Duk da nasarar da zababben shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen da aka yi a ƙasar, rarrabuwar kawuna na addini da ma yanki na ci gaba da zama babban ƙalubale ga siyasar Najeriya da ma gwamnatin za a kafa a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara. Abin da ya sanya yunkuri da ma hasashe na kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa a Najeriya da zababben shugaban ƙasar ke son yi. Dr. Hussaini Tukur masanin dabarun mulki ne da ke jami'ar Nasarawa, ya bayyana matakan da ya kamata a ce an bi.
Abin da zai fara yi in yana so ya aiwatar da wannan shine kai ya kai tsaye. Dole ne ya tattauna da su jam'iyyun kamar yadda ke a ƙasashen waje, menene bukatunsu da manufofinsu a tafiyar da ƙasa, musamman a wasu ma'aikatu da wasu sassa na tafiyar da tsare-tsaren ci gaban ƙasa. Ta nan ne idan suka zo suka ce to mu tafi tare, suna ganin cewa idan aka ba su mukamai to za su kawo ci gaba, wanda ci gaban nan za a nuna cewa tare ake. Abin muhimmi shine kowanne a duba menene manufofinsa zai aiwatar da alƙaran da yi.
Tun bayan da ya samu nasarar lashe zaɓen na Najeriya da ya kasance cike da kace na ce a kansa, zababben shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa wani kwamiti domin zawarcin manyan 'yan takarar da suka yi hamayya da shi amma ya tiƙa su da ƙasa a zaɓen. Shin wani tasiri wannan zai iya yi ga siyasar Najeriya da ma gwamnatin da ake shirin kafawa ne nan gaba kaɗan a cikin ƙasar lokacin da Tinubun zai ɗare a karagar mulkin Najeriya? Kwamar Isa Tijjani mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Tabbas idan aka haka za a samu ci gaba, za a samu kwanciyar hankali, za a samu zama lafiya. Kamata ya yi dukan mu 'yan Najeriya mu goyi bayan a haka domin a zauna lafiya. Ita take nuna cewar ƙasa ce a gabansa ba mulki ba. Su kuma mutanen da suke ganin ana ganin ko 'yan adawa ne ko ba su ci zaɓe ba, su yadda su zo su shiga a zauna a tattauna a haɗa kan ƙasa a tafi. Ta zama ƙasa ce take gaban mutane ba abin da za su samu ba.
Zababben shugaban na Najeriya da ke da salon nima lokaci na ne a bannin ɗana na fuskantar ƙalubale daga manyan abokan hamayyarsa biyu da tuni suka garzaya suka nufi kotu. Amma duk da wannan, ga Lawal Muhammad mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya.
Ganin yadda ababe suka kammala, ina gani cewa abu ne mai kyau. Saboda yawan gana mu kowa yana da nashi ra'ayoyin. So abu ne an yi zaɓe. Kuma ko ina duniya aka yi zaɓe, akwai waɗanda za su yi murna da zaɓe, akwai kuma waɗanda za su yi baƙin ciki da zaɓe domin ba su ci ba. To idan ana son a samu zaman lafiya, yana da kyau a tsakulo mutum ɗaya daga nan, ɗaya daga can, ɗaya daga can, duk a haɗa.
A wata zantawa da shi dai, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da ya yi takara da zababben shugaban Najeriya ya ce in an aiko mashi da goron gayyata zai duba tare da shawara ga jam'iyyarsa ta PDP. Za a sa ido a ga yiwuwar faruwar hakan a siyasar Najeriya mai cike da sarƙaƙƙiyar.